Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawu na Jarabta Ta, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawu na Jarabta Ta, kashi na 54. Ganin yadda jikinta ke bari sosai, tana wani kalan narkewa, tana bending yana binta shi ma kamar wani tsohon maye, sabida ya sa ya ciro harshen shi daga kunnen, a hankali yana wura mata iska, sannan ya shiga manna mata sumbata daga kan soft kumatunta har zuwa kirjinta, ƙasan wuyanta. Wani irin bankarewa ta yi don sosai jikinta ke wani iri. Yanda ta bankaren ya sa cibalankenta suka wani turo gaba da kyau kamar suna kiran shi. Wani irin kallon cibalanken yake yi, jikin shi na tsuma kamar mayunwacin da ya ga abinci. A hankali ya ci gaba da sumbatar ta ta ko ta ina, cikin dubara yake ƙara yo ƙasa yana ta ƙara sunsunarta tare da sumbatar ta. Yana zame hannun shi, yana zama hannun shi ƙasa don shi yake so ya fara sha, don ya riga ya gama murza su. Ya sanya kan cibulanken nata a cikin bakin shi. Unexpectedly ta ji ya wani irin cafke shi, ya wani zuƙa kafin ya wani uban ƙara da nishi kamar wani mai asma da attack ɗin shi ya fara tashi. Da yake yi kamar ba Asad ba, ya hau sambatu cibulankenta a bakin shi, ya maida ɗayan hannun shi kan gudan cibulanken ɗin yana matsawa, yana jan kan ɗin a sabida ya fito da shi da kyau. Yana nishi yana ƙara bankarata da bata san lokacin da ta wani karkataccen kwanciya a gaban madubin bakanta ya ma sauka daga gaban madubin ya ƙasa. Kawai nishi take, jikinta ne akan teburin. Asad bai ma san kanta yayi ƙasan ba tsabagen yadda baya cikin hayyacinsa. Wayyo mamanmu, wayyo Allah na, wayyo Amina, ya wani ja magana kamar wani ɗan ƙaramin yaron da bai da wayo. Wani iri take ji da tunda take rayuwarta ba taɓa ji ba, ba ma ta taɓa sanin me za ta yi ba, ba ta ma da ƙarfi sai bankarewa take, ga wani irin zafi da kan cibalanken nata ke mata saboda yadda Asad ke sha kamar zai tsinke mata su. Ga maganganun da yake yi kamar ba Asad ba da ke ƙara sawa tana jin wani yar kamar shocking tun daga kan yatsun kafafunta, don bata ma san ya iya surutu haka ba, ko yana ma magana haka ma haka ba, kamar ma bai san inda yake ba, kamar ya haukace. Ita za ta iya rantsuwa ma tunda ta san shi ba taɓa jin yayi ma yi surutu haka ba sai in yana tare da ita. Barin ma yau bakin shi ya kasa shiru. Jin yana neman tsinke mata kan cibulanken da sha kuma yanda yake jan ɗayan yasa ta daddage ta wani irin ɗago ture shi baya ta da duka hannayenta, jikinta na wani irin yamma kamar zai faɗi. Haka ya ji shi, lips ɗin shi sun ƙara pink tsabagen abubuwan da yake ta tsotsewa. Ta wani irin sauri ta duro kasa kasa daga gaban madubin tana kallon shi, jikinta na rawa, tana komawa gefe tana ƙare jikin nata da hannayenta tana kuka sosai. Gabaki ɗaya a tsoro take. Jin ta taka abu yasa da sauri ta kalli ƙasan, ganin towel ɗinta ne yasa ta tsuguna a hankali tana kallon shi ta ɗauka. Ta ɗago za ta ɗaura, wani irin mahaukacin tsawa ya daka mata. Du'a wallahi saki, wallahi. Sakin towel ɗin ta yi, jikinta kawai ya hawo bari ko ina kamar balbela da ta yi taking up a sky. "Come here," ya faɗi ran shi a ɓace, idanun shi sun yi jajir tsabagen jaraban da ke cinsa. Da wani irin sauri ta je gaban shi, yadda jikinta ke shaking tsabagen tsoron shi yasa kawai ta faɗa jikin shi ta kankame shi gam gam gam, tana nishi sama sama. Gabaki ɗaya da gabaki ɗaya ta sa ya ƙara ruɗewa. Baya Asad zai faɗi jinta a jikin shi, jikinta babu komai ta ƙara kankame shi, hakan yasa ta ƙara kankame shi da wani irin sauri, yana yasa hannun shi ya dafa bango. Abin da ya taimake su kenan. Bayanta ya bi da kallo saboda ya gan shi ba komai, ji ya yi wani irin high kamar ya sha giya. Irin ɗaukan tan ya ware kafafunta zuwa side by side ɗin shi, sake kankame shi tai dan da ya ta kallanta gwara ma ta kankame shi haka baya ganin cibulankenta bare ya kalle su.
Buɗe ƙofa ya ya fito da ita daga closet ɗin, sannan ya ɗaga hannun shi ya kashe wutar ɗakin. Hakan ya sa ɗakin ya yi duhu da ba haske ko guda ɗaya, duhun ya gauraye ko ina. Jin yadda ta ƙara ƙanƙame shi ya sa a hankali ya ce, "Are you scared?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali tana ƙara ƙanƙame shi, tana jin wani kalan natsuwa a ranta. Zama ya a bakin gadon tare da ita tana kan jikin shi. Ya ɗaura ta akan cinye shi, still tana makale da shi tana nishi. A hankali da ke sauka akan wuyan shi da ke ƙara mai wani mahaukacin shauƙi da sha'awarta. Hannun shi ya kai a hankali ya ɗaura akan bayanta yana shafa ta. Ya ce, "Why do you keep tracing me? Kine mini gardama. You want punishment?" Da sauri ta girgiza mai kai alamun a'a. Murya can ƙasa ya ce, "Good girl." Sannan a hankali ya ce, "Kin san blow job in your novel?" Girgiza mai kai ta yi alamun a'a. Murya can ƙasan makoshi shi ya ce, "Come." Ya magana yana ɗago ta daga jikin shi ya saukar da ita a ƙasa a gaban shi. Murya can ƙasa ya ce, "Kneel down." Faɗuwa gabanta ya sake yi, ta zaci ma wani abin muguntar zai mata. Ya sa jiki a sanyaye ta kneeling a gaban shi. A hankali ya kai hannun shi ya parting gashinta. Baki ɗaya rike a hannun shi, sannan ya kwantar da bayan shi a gadon. Kafafun shi ma suna ƙasa, sannan ya kwanto da kanta. Ɗayan hannun shi that is free ya kama halittar shi nashi da shi, sannan a hankali ya ce, "Open your mouth." Buɗe bakinta ta yi a hankali. Murya can ƙasa ya ce, "Zan baki lollipop ki sha. So idan na baki, lick it damn hard." Sannan ya kai kanta a jikin wurin da ya tura a cikin bakinta ɗayan hannun shi. Cikin wani irin murya ce, "Sha min a hankali." Ta kama ita kuma da bakinta. Wani irin bankarewa Asad ya shi kan shi bai san he is like this ba sai ya ji shi a hannun Du'a. To shikenan, zai ji tarbiyyan shi ga baki ɗaya ya ƙare. Ko kaɗan ba a iya daurewa daɗi sai ya hau surutai. Wayyo Allah na da dai sauransu. Kun san irin wannan zantuttukan sai shi. Ihun Asad da gurnanin shi ya cika gidan gabaki ɗaya. Ko don sabida this is the first time mace ke sha mashi abin shi, amma dai ya kasa natsuwa, duk da Du'a ba wani iyawa ta yi ba. She is just doing it based on yanda ake controlling kanta. Ganin kamar zai yi shura lahira a hannun Du'a yasa hannun shi ya jawo ta kamar wata yar baby, ya ɗora ta saman jikin shi, ya kai ta can sama ta yanda balankenta suka zo setin fuskar shi. Bai yi wata wata ba, kamar wanda ke jin kishirwa ya kama na daman ya shiga sha yana gurzar ɗayan da ya gama sha ɗazu. Fashewa da kuka sosai Du'a ta duk da tana jin wani yam yam, but still zafi kan cibilankentan ke mata sosai. Asad bai ma san tana yi ba. A hankali ya zare hannun shi da ɗaya daga kan jikin nata da yake murzawa, ya kai kan soft ass ɗinta. Wani irin matse ass ɗin ya yi kafin ya kai ma wani lafiyayyen frank, ya sake matsewa yana gunji a kan cibilankenta da yake sha. Sannan gently ya sa hannun shi ta kasanta yana bin cinyoyinta zuwa sama a hankali. Tun kafin ya kai headquarter ya ji baki ɗayan cinyoyinta ruwa ke bin su. Wani kalan slimming juice ne haka, a little bit warm. Wani irin rawa hannun shi ya fara da wani irin sauri ya juyar da ita, still cibulankenta na bakin shi, shi ya hau kanta. Ganin yadda still kuka take yi ya sa a hankali ya saki cibulanken, ya kai fuskar shi setin nata, ya manna fuskar shi kan nata. Hawaye da take yi na shafa fuskar shi a hankali. Cikin wani kalan love a lallashin voice ya ce, "Stop crying, little baby. I am all yours. I wanna make you all mine tonight. I have been patient enough. Ina ganin ki a gabana, ban taba miki komai ba." Harshen shi ya ciro gently ya lashe hawayen kan fuskar ta tas kafin ya manna ma idanunta sumbata a hankali da yasa ta lumshe idanunta da sauri, tana jin wani irin sanyi na shigarta. Cikin wani irin murya ya ce, "Did you know how too long I have thought and dreamed about this night? You are the only girl, the only girl Asad ya taɓa so, and I am a mad jealous. Duk da ina so na tabbatarwa ɗaki da kaina yau, I completely own you. Babu wani namijin da ya isa ya ce zai mallaki ko ya ƙetara kayana. You belong to me, Du'a." Cikin wata kalar murya ya ce, "You belong to Mr. Asad, Du'a." A mugun hankali ya ce, "And I want to eat and fuck each and every part of this your body. Du'a, ina so in mallake ki mallaka ta ko ina. Ina son in tabbatar da cewa ke tawa ce kuma ni naki ne.
Na har abada. I will make sure I fuck you day and night, morning and evening, night and afternoon. A kitchen, a bayi, a lungu, a garden, I will make sure ke ɗin dai tawa ce ta ko da kowane lokaci. Zan iya yin yanda nake so da ke. Na gina maki halittata a cikin jikinki ta yanda har fatarki zai iya zamto kamshi na da komi nawa yake. I will teach you how to not be able to live without me, life without me. Teach you how to be crazy in love with me. Sai in ga ta yanda zaki rabu da ni. Wani in irin faɗuwa gaban ta yi so bai manta da maganan nan ba. Baki ta buɗe za ta yi magana, da sauri ya ce, "Quiet." Haɗiye magana ta jin yadda har tone ɗin magana shi ya canza, ya ce, "You looking at me kina faɗa mini in rabu da ke ki auri wanda kike so ko? I will show you that babu namijin da can satisfy you and take care of you kamar ni. And kar ki ƙara yi mini maganar wani saboda I can kill mutum ko da kallon ki naga yana yi, balle ya maji yana son ki. You are mine, Du'a, mine. Ni kaɗai, ni Asad, and tonight zan tabbatar miki da hakan, that you belongs to me. Daga yau har gobe har eternity." Ya yi magana yana fisgar lips ɗinta da ƙarfi, yana wani irin huci. Ya kasa manta maganganun da ta mai ran nan. Barin ma na wanda ta auri wanda take so. Shi kan shi bai sanya aka yi ba ma he is this jealous akan Du'a ba. Jifa yake kuma jifa yake yi, ko mutum ya gani yana kallon ta zai iya kashe shi. Ya daɗe yana sumbatar nata passionately kamar zai cinye ta. Wani wutar santa na ruruwa a ranshi, sannan a hankali ya kai hannun shi in between legs ɗinta. Ruwan da ya ji yana bin leg ɗinta ya sa jikin shi ya ɗauki rawa. A hankali ya kai hannun shi zai ɗaura a gabanta, da sauri ta ture mai hannun. Ganin za ta ɓata mai lokaci ya sa ya tashi ya buɗe kafafunta ya yi da hannu biyun. Da sauri ta yunkura za ta tashi, mai da ita da hannun shi ɗaya. Kawai bata ankara ba ta ji ya ɗora kan shi a wajen. Wani irin zabura ce za ta ƙwace kafanta, ta ce, "Ya Asad, please, ka yi haƙuri, kar ka min irin abin nan na ran nan." Bai ma ji ba, ya wani sa harshen shi kan cinyarta da ya ɓaci da slimming juice ɗin da wani irin salo. Yar ta ji jikinta yayi ga wani irin shegen waiwayi da daɗi da take ji saboda yadda harshen shi ya yi sanyi kan skin ɗinta. Bata san lokacin da ta ce ba, "Wayyo ya Asad." Kasa ƙarasawa ta yi jin harshen shi na wasa da halittarta. Fashewa da kuka sosai ta don she don't know this is da yake mata, but it's driving her whole body zuwa the galaxy da take ji. Kukan ma is not enough to express feelings ɗin da take ji. Kawai sai ta fara kai mai duka akan shi. Tana ture shi, tana ihu, tana ƙoƙarin ƙwace kafafunta, amma ya riƙe ta gangam, ta danna kan shi sosai kamar zai shiga ta sake haifo shi. Wani irin trembling uncontrollable ta fara yi, but still ya ƙi barinta, sai ma sakin kafafunta da ya kai hannayen shi sama ya shiga matsa cibulan kentan dukan biyu. Wallahi ita ba za ta iya cewa ga takamaimai inda kanta yake ba, dan idanunta ma juyawa suke. Ganin ta fice hayyacinta, fir firfir take ji kamar mai farfadiya, yasa ya ciro kanshi ya tashi ya hau kanta, ya wani irin grabbing lips ɗinta. She don't even know ta yaya hakan ya fara sumbatar nashi. Ta fara yi ita ma a hankali don ji ta yi lips ɗinta kamar wani naman kaza ne da ya dahu lugub. Grandma ta bata shiɗewa kawai ya rage Asad bai yi ba, jin Du'a ta kankame shi tana sumbatar nashi. A zuciyar shi ya hau karanto addu'o'in saduwar da iyali kamar an tsikare ta. Wani abu ya yi reversing brain ɗinta, daidai ta dawo duniya. Buɗe idanunta tetar jin wani sharp pain, bata ankara ba ta sake ji na biyu. Wani ɗan banzan ihu ta saki, "Wayyo Allah na, grandma, zan mutu." Ta shiga ture ya Asad da wani irin kankami ta kamar zai karya ta. Yana dambe da hole ɗin, yana ƙoƙarin shiga ta at all cost, amma ba hanya. "Ya Asad, ya Asad, na shiga uku, wallahi zan mutu. Wayyo Allah na, me kake mini?" Cikin wani irin nishi da murya kamar wanda yake naƙuda, tsabagen daɗin da yake ji sai ka ce ya shiga ne ma, ya ce, "Zan shiga jikinki, Du'a, zan shiga jikinki, my baby, you little baby. Oh my God, Du'a, zan mutu akan ki fa. Wane irin daɗi ne haka nake ji a tsakankanin kafafunki, my baby? I am obsessed with you." Ah, yayi ƙara yana ƙara dukan wajen ko zai samu kan ya shiga, duk da kan bai shiga ba.
Yadda yanayin halittar sake dukan jikinta ɗin yasa yana wani mad dripping ɗin daɗin da yake ji is unexplainable. Wani irin kuka a ta fashe da shi da tana so ta yi birgima, ta ce, "Ya Asad, wallahi wallahi na gaya maka, na tuba, na rantse ba zan ƙara maka gardama ba. Don Allah ka daina, ya Asad, zafi zafi nake ji." To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.